Yasa da yawa mutane ke ganin kamar saurin hasala ko mai da martani na gwamnanmu na Kebbi, Nasiru, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Mutum ne wanda duk gwamnonin da aka yi baya, tsakani da Allah, ba wanda ya fi shi alkhairi, ba wanda ya fi shi kyauta, ba wanda ya fi shi kyautatawa. In dai ya san ka, ya san ɗamaza da ɗawainiyar da ka yi mai lokacin da fito takara, to ko da ba kwangila ba, don duka ido biyu da shi, zai gayyace ka, ba kyauta da ta iya ba kwangila. In baka zanto kila irin mu ba, don Allah ba ne batar abin da yake baka, wallahi zai ishe ka jari, zai ishe ka jari. To daga cikin gwamnonin da kusan ba su ma iya kyauta ba, wanda ƙarancin kyautar sai baka dala 10,000, wanda bai kasa naira miliyan 15 ba ko wani abu lokaci guda. Wanda ya ma haka, wallahi ya baka jari, sai da in ka wulakantar. To sai ga irin shi kuna cikin damuwar in an ce ba ya yi, sai a ga nan take ya yi hushi da ya ji wani ya ce ba ya yi da social media ko ina, sai ga ya hushi. To wannan ba al'ada shi kaɗai bace, al'ada ce ta Allah tabaraka wa ta'ala ma. Idan ma alheri ka butulci, fushi yake da kai maka azaba, balle wani wanda ba Allah ba. Ka gaya mana gwamnan da ya fi shi alheri a cikin gwamnonin da muka yi baya, wanda ya fi shi kyauta, wanda ya fi shi ayyuka na raya ƙasa da raya al'umma, da duk wanda ya san shi ya san shi da wannan kyautar. To kako dole ne mutum ya samu damuwa idan yana yi ba a gane yana yi. Ba haka kai adawar siyasa ba. Ita adawar siyasa wani abu ce, ita siyasa abin da adalta ma adawa, ado na siyasa ma adawa. Je kai adawarka, amma dai ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Kar ka bijiro da ƙarya a cikin adawarka. Ka gaya mini wace irin gudunmuwa an bai bada ba saboda maganin ta'addanci a jihar Kebbi. Wallahi duk abin da ya kamata gwamna ya yi, duk abin da ya kamata a ce ɗan adam ya yi don a samu zaman lafiya ya yi, kuma yana kai. Amma abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya, ba jihar Kebbi kaɗai ba ce, duk jihohin Najeriya ne, ba inda yanzu ake kwance lafiya. Da wannan na da alaƙa a iya fahimta ta tsakaninmu da Allah, mu kanmu bayin Allah, rashin tsayawa a kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ke neman security a gidansa, security a kansa, security a jiharsa, a ƙasarsa, a inda yake, to ya ba kansa security ta hanyar biyar dokokin Allah. Idan ka ba kanka wannan security, Allah sai ya tsare ka. Mai ka saba wa Allah, sai Allah ya ƙyale ka da halinka da ɗabi'unka. Yanzu nan sati da ya gabata, ko sati 2 ko sati 1 da ya gabata, malamai ya tara ya sa yi addu'a a roƙi Allah domin a samu zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Naira miliyan 150 ya ba su, naira miliyan 150 ya ce a je a raba don a yi addu'ar nan. Tun da aka fara gwamnatin jihar Kebbi, wani gwamnati taɓa ware naira miliyan 30 ya ce a je a yi addu'a, ko miliyan 20 ko miliyan 10? Bayan da duk satin Allah kowace local government sai an karanta Alƙur'ani, sai an yi addu'a ana roƙon Allah. Kuma kowace satin Allah, kowace Alhamis sai an yi haka, kowace Alhamis kuma kuɗi ake ba da ga masu yin wannan aikin, duk saboda neman zaman lafiya a cikin jiha. Me zai yi? Ya ɗauki bindiga ya fita bayan gari kafin mu gode masa, kafin mu yabe sa, kafin mu ce yana yi? Duk wannan abin yana yi da yan adawa da waɗanda ba yan adawa sun sani. To don me zai zanto abin faɗa akan cewa za a yaƙe shi don babu security? Soja ne ko shi soja ne zai je yaƙin ne da kansa? So Allah na son mai godiya idan an yi masa, kuma Allah ba son butulci. Idan Allah ba son butulci, mu bayan Allah min babu aula a ce ba mu buƙatar butulci.